Wannan shine karo na farko da Tinubu ya jagoranci taron majalisar ƙasa tare da tsoffin shugabannin ƙasar. Amma fa taron nan da ya haɗa da tsoffin shugabannin ƙasar Najeriya babu Olusegun Obasanjo, domin mutum huɗu suka zayyana. Akwai Muhammadu Buhari, akwai Jonathan Goodluck, akwai Abdulsalam, akwai kuma General Yakubu Gowon. Ta gaishe muku wannan zama an yi sa ne a Abuja, kuma ba iya su kaɗai suka zauna ba, har da gwamnonin jihohin Najeriya, domin can na hango muku ga Kano nan a tsakiya tsakiya, baya ga haka kuma ga Imo State nan, ga Enugu nan, ga Zamfara nan, ga Jigawa nan da dai sauransu, kafatanin su gabaki ɗaya suna cikin wannan list ɗin. Ku tsaya ku duba sosai. Ke muku labari ya koma gajere, su ma ba iya su kaɗai ba ne, har da babban ministan Abuja wato Wike kenan. Kazalika kuma har da former Chief of Justice wato Alfa Belgore. Ya ce muku ba iya su ba, National Security Advisors ma akwai irin su Nuhu Ribadu, akwai ministan adalci wato Latif kenan, baya ga haka kuma akwai ministan kuɗi, akwai ministan raya tattalin arzikin ƙasa, kazalika kuma akwai ministan aiki a cikin su wato Umma Ai. In yanke muku labari ya koma gajere, duk da wannan shine karo na farko tun bayan da Tinubu ya hau kan mulki a Najeriya aka yi irin wannan taron. To babban dalilin da yasa aka yi wannan taron shi ya kamata ku sani a yanzu. Shi da wannan mitin an samar da shi ne tun bayan lokacin da aka gama zanga-zanga ta kwana 10 a Najeriya. Domin yanke muku labari ya koma gajere, Tinubu ya gani ana ta ɗagawa a kwali a ranar zanga-zanga cewar ana neman gwamnati mai kyau. Kun ga haka na nufin gwamnatin su babu ta da kyau kenan a cewar mutane. Wannan shine babban dalilin da za a tattauna a wannan taron da za a gama. Takaice muku, a halin yanzu dai mutanen Najeriya sun yi curko-curko, sun zuba ido su ji me zai biyo baya.
Subscribe my YouTube, subscribe.